Hukuma tana da masaniyar cewa akan ta Allah Subhanahu wataala ya ɗora alhakin ba da duk abin da zai taimaka wajen samar da tsaro a cikin al'umma. Akan ta ne alhakin samar da sojoji, 'yan sanda yake, waɗanda za su yi gadin al'umma da daddare, su kula da su da rana. Kamar da akan gwamnati haƙƙin yin hukunci tsakanin 'yan ƙasa yake idan sun yi saɓani. To sai dai a ƙasarmu 'yan Najeriya suna ci gaba da samarwa da kansu dabarun samarwa da kansu tsaro, kamar da a wasu ɓangarorin na rayuwa ma suke samarwa kansu dabarun yadda za su rayu, yayin da gwamnatin bata samar musu da abin da ya gamsar da su na tsaro da sauran kayayyakin rayuwa na yau da kullum ba. Wani ɓangare na al'ummar jihar Sokoto a yankin Wurno sun halarci wani gangamin taro da aka yi na sare bishiyoyi da duhoyi waɗanda 'yan fashin daji, 'yan bindiga, 'yan fashi suke fakewa a ciki, suke kai farmaki akan matafiya da ke giftawa, haka zalika suke fakewa wajen faɗawa cikin biranensu. An yi wannan taro inda matasa suka yi gangami har ma da dattawa da ma shugaban karamar hukuma da wani ɓangare na 'yan sa kai da wani ɓangare na 'yan sanda domin ba da tsaro don ganin an sassabe waɗannan duhuyoyi ta inda waɗannan 'yan bindiga ba za su riƙa samun mafaka a wannan yanki ba. An saka muku jawabin mahalarta taron da wani ɓangare na yadda aka gabatar da wannan sassabe, za mu biyo baya da jawabin Sheikh Gidado Abdallah, inda malam ya tsokaci game da batun 'yan bindiga waɗanda ake kai musu, ake zargin cewa da ana kai musu makamai ne ta cikin jirage, wanda a cewarsa har yanzu an ce a wasu yankuna da 'yan bindiga suke ana ganin saukar jirgi. Malam ya hangi ainihin batun 'yan bindiga da wata mahanga ba irin mahangar da da yawa daga cikin mutane suke ciki ba, a suke hanga ba. Hatta batun cewa ana yi ne domin haddasa rikicin kabilanci, yana hango wasu sirrika ɓoyayyu duba da wasu bayanai da wasu hujjoji da ya dogara da su. Ya ba da misalin da ya taɓa bayarwa a baya na yadda wani bafulatanin jeji ya je sha lemo mai sanyi Fanta, aka tambaye shi a ya ake ke sanyi, aka ce a firji ake sakawa. Ya tambaya a kai shi siyo firji, ya kai ƙauye, da ya zuba lemo ya ga bai sanyi ba sai ya dawo. A taƙaice dai labarin yadda yake bayyana yadda aka
Ita tana da nisa ga hanya gaskiya.
A wato ai shi na Sai dai kalgo.
Kalgo ana hawa ne.
Kai, wai babu wanda za ka kira a cira cikin safara nan namu ga motoci. Za a buga mu nan dilawa, za a buga mu, buga mu Sani mai takalmi.
Wai kai ina ake? Ina ake? Ina ake nan? Allah ka riƙa sauraron wanda ke cewa kai lalura, kai lalura. Kowa cewa yake gashi. Wannan ga magana wa magana.
Maganar ciyama ta ciyama.
Ya yanke?
Ya gaba. Ina ake? Ya gaba ke.
Yau nan mai yanke, yau nan. Ai gwada irin jirgin shi.
Lalle ka.
Ya ga jirgin shi to kaga wurin kuri.
Awo.
Tun da nan yanzu na ganin sai can
gaba.
Dama can ban ma kai da suka rufe wannan ba. Yawa to ka gani.
Yana can gaba inda haka.
Can na suka aza itacen su ko.
Itace na ma kara ne. Kara shi?
Kara suka aza saya.
Amma itatuwa suka hada da karo.
Mai mota to.
A garin yau ma.
Kuma ina mai mota.
Ko gwamnati ko sun to kana to sai ga karan sai ta Kana ganin da
Wala ku yaya. mota. Kara ka wallahi ya suka ko da ban ganin su kara ban ba.
Sai dai a Wallahi, wallahi mai gida ko da mashin na.
Ina shiga su ina wuce. Wallahi in kan kare ko irin mota da mota.
Ba ka ya ake ciki da wannan wai.
To ina gadin yake?
Kai. Eh, wa ke yanka cirin ƙwarai.
Wani katin faɗo mishi.
Ga wallahi.
Me an kai? Me lalace? Bura uba kai. Mun ko gama. A da.
To Allah ku ɗan yi hanya mota ta wuce. Nan ku yi haƙuri da Allah, ai ɗan hanya.
Abin da aka zai bari mu ga iyaka inda aka yankewa.
Ina yake mai injin?
Ina yake kai? Ko ba mu nan ko shina, ko ba mu nan shina iya aiki ne. A'a, wallahi, wallahi, su da ka shiga can cikin daji suna yankan manyan itace. Can, wallahi nan bakin titi shina ganin mutane mu. A daidai yi bakin daidai, yanzu an ka ce mai bakin, yanzu an ka ce mai shi cikin saran su har to shi, wallahi shina cire su. Wallahi na ta kiran mutanen mu wallahi daga aikin ga wallahi su to ga itace na.
Sari.
Shi wallahi na botoci da
Wannan mutane.
Na can a ci da wallahi.
Masu harkar nama.
Masu harkar bota.
Okay.
Kuma wallahi nan majalisar tamu suna zama wurin nan sosai, wai yanzu an kira lamba kowa ba.
Wani ita ka bota hala.
Gashi nan.
Wanga ba, wanga.
Aduwa.
Aduwa ta.
Eh, ita ta ka bota ai.
Tun da yanzu in ba sa na an ka aike su ko an ka shaƙa na an kan so da kare ta kai.
Ranka daɗe. Wura uba, adda.
Ƴan kalagen ƴan ƙanana. Adda adda dai a samu. Kaga wani suna yin itace.
Wallahi ɓarayin ganin nasu ke mutane.
Garuruwa na, amma dai babu kowa cikin sun tashi.
Garuruwan ga? Dole.
Allah ya. Kaga yanzu irin na adda ɗaya an ka sai shi kenan ya isa.
Ina ka shanta.
Wallahi ne ba taɓa shanta ba.
Rada yake.
Da Allah ne ba taɓa shanta ba.
Akwai mai ja?
Hello? Ina wajen aiki.
Shi ka isa ya ko? Ka isa ya ko?
Ina wajen aiki, ina wajen aiki.
Za ka taɓa ba? Alhaji Allah, eh.
An kai ne maka aiki.
In mutum ya halan ciwon lewa na kashi ne wurin. In mutum ya halan ciwon lewa na kashi ne. Wani masallaci.
Wannan da ko ne a ɗiba. Ga ta cikin baki, ga ta ga hannu, ga wanga hannu, ga ta ga wanga hannu.
Yanke wanga, wanga shi yanke wanga. To aiki zai shi tafiya. Wallahi, ɗan kayan.
Honorable, me sunan garin can?
Kankana.
A'a, jama'a kun ga lahina wanda ɗan gari shi ka abin ga.
Dole na yake. Maza ba kai tashi.
Ai shi na. Na gode, honorable.
Dogaye.
Wallahi ban sani, shi yasa ɗin tambaya.
Ni na faɗa mana.
Dogaye can.
Ina. Can a dogaye.
Me suna ne?
Tunga. Can Bilgiya. Nan Dogaye.
Ta.
Salamu alaikum.
Ka ji ko? To ka ji. Shin dogaye ka ji ƙaryata ni ina shi wancan.
Ba cikin gayu.
A to ko cikin gayu suke miya an hanin kaga tambayar da kai min na faɗa ma ce a. Dogaye yana so ya muzanta ni kuma gashi ƙarshe haka nan na.
Tambayar bai kamata kai ta.
A wallahi.
Ba da take tun yanzu gashi na faɗi gare. Amma shi wancan saboda yana so ya ci zarafi na ce ba haka nan ko ƙarshe haka nan na.
Kuma garin kana. Garin kana riƙon kana. Garin kana riƙon kana.
Ya ga a'a, ba ga alamar zan shirɓar ka.
Da buɗa haka wala.
Fiye ya ci tauri. A fiye ya ci tauri.
To saboda haka sai aka rura mana wutar fitina. Ni wallahi na faɗa akar makallahu sati 2 da ya shige a wajen talim, na ce ni kaga wannan fitinar da ake kallon ta, ni na hange ta ta wata fiska daban. Yanzu wannan maganar kabilanci da ake, ni ta wata fiska daban na hange ta. Na ce kun ga a baya abin da ake cewa an ga helikoptoci suna sauka a jeji, suna kai ma waɗannan mutane makamai. Kuma har yanzu rahotanni sun tabbatar da cewa wani lokacin akan ga helikopta ta sauka da dare. Yanzu shi wannan da ya ce yana buƙatar miliyan 100, me zai yi da su a jeji? Me zai yi da su? To wata set-up ne aka shirya daga ƙasa. Su waɗancan aka zuga su da cewa gwamnati ta zalunce su, aka ba su makamai. Bafulatani ne za ka gan shi, na ga yaro ɗan shekara bai shiga 20 ba, yana ta bayanin bai sai irga adadin mutanen da ya kashe ba. Kuma shi a tunaninsa shi fa daidai yake yi, saboda an zalunce shi. Abin da yake kallo kenan. Asali fa typical Bafulatani ko mutumin da yake ƙauye, kullum fa galibi in ya shiga gari ma sai an cuce shi. Ina faɗi, yan uwanmu ne yayi a garin nan aka yi ranar ma na ba da misali da shi. Bafulatani ne a garin nan, ya zo ya sha Fanta, Fanta mai sanyin gaske, ya ji ta ratsa ko ina mala, ya koma gefe ya tsaya, ya tsaya, ya tsaya, ya ce kai, wannan abin me yasa ya yi sanyi? Sai aka ce masa a cikin firji aka saka shi. Ya je aka nuna masa firji, ya ce to shi wannan ɗin duka nawa ake sai da shi? Aka gaya masa kuɗin firji kawai, ya ce a nuna masa shagon da ake sayarwa. Ya je sai firji kawai, ya tafi da shi ruga abunsa, ya sayi kiris ɗin minerals, zai more kuɗinsa. Saboda shi galibi ma in ya zo sai ce a bashi ja, saboda ya ɗauka jan yana ƙara jini. To haka mutanen namun nan suke. Da ya je ya yi kwana, ya saka minerals ɗinsa, in an jima kaɗan ya zo ya ƙara dubawa, babu sanyi. Ya kwana ɗaya, kwana biyu, kawai sai ya ce ina za a dawo da shi kawai. Amma sai ya sabo sandarsa, ya hau mashin, ya shigo a cikin garin na aka yi. Ya zo ya ce an ce masa wannan abin in an saka kaza a cikin wannan yana da sanyi. Ce eh. Ya karɓa ya sha, ji da sanyi, ya ce to na sa ki sanyi kwana 3 yau. Aka ce masa a'a. Ya ce wallahi. Aka ce masa to amma da wuta? Ce wace irin wuta? Aka ce masa wutan NEPA. Ya ce a'a, babu, babu. Haka fa suke rayuwa. To amma yanzu irin wannan mai irin wannan rayuwan, ta yaya ƙware da bindiga AK-47? Wa ya koya masa? Ta yaya iya RPG ne suke ce masa? Ta yaya iya kaza? Ta yaya iya kaza? Ya kamata ka tambayi kanka, ya kamata ka tambayi kanka. Munakisa shi daga ƙasa, yadda kake ganin lokacin Boko Haram, su Muhammad Yusuf, farko idan aka kama su akwai masu zuwa su fito da su, saboda suna kallon rigimar za ta amfane su. To yanzu ma haka akwai wanda suke kallon abinda waɗannan mutane suke yi abun zai amfane su ko ba komai. To sai aka koma kuma su kuma Hausawa da suke rayuwa a wannan wajen, sai aka ce musu to ai babu wani ɗan ta'adda da ya hana ku zama lafiya irin wannan Bafulatani, saboda haka duk inda kuka gan shi abokin gaban ku ne. Kuma sai aka huro wutar fitinan daga ƙasa. Ko yanzu kun san cewa a irin ƙauyuka irin na Zamfaran nan da Sokoto da Katsina, akwai inda Bafulatani, Bafulatana ba ta isa ta zo ta shigo kasuwa ta ci kasuwa ba, ba ta isa ba, sai dai a tare a kashe a ƙona ta wajen. Wallahi kuwa akwai inda bai isa ya je ya sai da saniyarsa ya biya bukatarsa ba, sai da a kashe shi. Dalili shine ƴan uwansa su suke waɗancan abubuwa a jeji. Su waɗannan da suke zaune a rugage, su karan kansu an zalunce su ta hanyar su ma da wayancan da suke cikin jeji ba su bar su ba. In sun tashi zo su ɗaura musu tara, su ce kaza, su ce kaza, su ce kaza, su ce kaza. To waɗannan kuma in sun tashi sai su ce ai waɗancan su ne waɗanda suke haɗa tsakanin waɗancan da waɗancan, sai zamanto cewa ana samun matsala.
To wannan fitinar, abinda za mu iya yi shine mu yi addu'a. Mu yi addu'a. Abu na farko, Allah ya warware mana wannan wutar, wannan fitinar.